Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku saƙon gaggawa wanda shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan ya tura zuwa ga Malam Triumph Kano, wato a Sheikh Abbas Hussaini Sadauki, inda ya zargi Malam Triumph da ƙoƙarin guduwa daga karantar da al'umma littafin Al'uqudud Durriya da Jawahirul Ma'ani, wanda ya alƙawari zai karantar tun daga farko har ƙarshe, wanda yanzu haka Sheikh Abbas Hussaini Sadauki ya gano Malam Triumph fa yana nema ya gudu, yana nema ya daina karantar da wa'annan littattafai sakamakon wasu al'adu da ya fara nunawa. Insha Allahu yanzu ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka don jin yacca Sheikh Abbas Hussaini Sadauki ya tura wannan saƙo na gaggawa dangane da guduwar da Malam Triumph yake ƙoƙarin yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wannan wani takaitaccen saƙo ne, wato bayan mun gama yi masa martani, kamar yadda na sha faɗa a fejin Sarki Zaki cewa ni bana samun lokacin da zan saurari waya. Ban samun lokacin da zan saurari waya. Abinda kawai nake saurara shine iya karatun littattafan guda biyu, da littafin Al'uqudud Durriya ɗin da kuma littafin Jawahirul Ma'ani. Iya waɗannan kawai nake saurara. So da na saurara iyaka abin da na kakkama a nan, shikenan zan zo mu mai da martani. To wani lokacin a cikin sati sai a ɗan tutturo min wasu wayoyi haka wanda suka faffaru tsakanin shi da ƴan uwa, wanda zaka ji abubuwa na riƙa. To a wannan satin ba waya ba ne, akwai wasu maganganu da yayi kan tsarin karantarwar da yake yana so su canza tsarin karantarwar. Wato yana so ya gudu. Eh, yana so ya gudu tun ba a yi nisa ba, ina ga dududu ba a yi karatu ƙwaya shida ba, Lawan yana so ya gudu. Shi da a tunanin shi ya zata za a ƙyale shi ya ci karensa babu babbaka. Ma'ana ya zo ya yi duk abin da ya ga dama, ya sukuwa, ya abin nan. So da haka sai ya zo ya tarar da fagen ashe ba haka ba ne, ba yadda yake zato ba ne. Ya ji muna bin shi sau da ƙafa, ya zo ya karatu yau, gobe mu zo mu mayar masa da martani. Wannan abu yana ɓata masa rai, wannan abu yana tada mishi hankali. Saboda me? Za ku ga irin yanayin yadda yake yin magana in zai maido mana da martani cikin fushi da faɗa da kausasa magana. To amma kuma duk sanda zai maido mana da martani, za ku ga ƙara faɗuwa yake yi wanwar, ƙara wato shiga garari yake yi. Tsarin karanta littafi, ƴan uwa, da bakinsa ya faɗi yadda zai karanta littafin nan. Ba mu muka gaya masa ba, ba mu muka sa shi ba. Shi da kansa ya zo ya ce littattafan nan guda biyu ga yadda zai karantar da su zai, kamar yadda za mu sa muku yanzu da bakinsa ku ji yadda ya faɗa. Da bakinsa ya ce littattafan nan guda biyu karantar da su zai karantar da wannan ina ga minti 25, zai karantar da wannan minti 25 dan a tsage gaskiya. Abin da ya faɗa kenan, cewa dan a tsage gaskiya, dan a gane ina gaskiya take, kaza kaza kaza. Kuma sai ya fara waɗannan karatukan kamar yadda ya faɗa ɗin. To abin da yake akwai, lalle akwai abin da yake jin tsoro, akwai abin da yake jin tsoron faruwarsa. Shine wato karatun nan in ya ci gaba da bin Jawahirul Ma'ani daki daki, to za su ci gaba da rasa members, za su ci gaba da rasa members, za su na dinga, ƴan izala za su na dinga fita suna komawa ɗariƙa, dan za a dinga jin Shehu Tijjani, za a dinga jin ilimin Shehu Tijjani. Sannan mu kuma muna biye, inda aka ja baƙi ba daidai ba mu ce nan ba daidai aka ja baƙi ba, inda aka yi fassara ba daidai ba mu zo mu ce fassarar nan ba daidai aka yi ba. Kuran nahau, kuran sarfu, kuran addalala al-mu'jamiyya, wato ma'anar kalma wadda mu'jam ya bata, wanda ake amfani da ita a yare. Mun babba da misalai ba za su ƙirgu ba.
Irin su kalmar bikiru, aka zo aka ce budurwa, aka ce budurci, saboda Allah da Annabi. Aka zo kalmomi irin su tayyasahu, aka ce wai yayi kururuwa, wannan al'uqudud durriya. Haka dai a faɗa a nan, a tashi a nan, a faɗa a nan, a tashi a nan, haka ake karatun. So da haka ku lura da yanayin yadda ake kwan gaba kwan baya wajen karatun. An tattakure a gidansa yake, yadda kaga an sa ma bindiga an tsare shi, an ce dole sai ka karanta. Yadda kuka ga haka, ina da bidiyonsa yana koran yara da yara da wanda suke gabansa ba yara ba ma, yana fatattakan su, yana korarsu su tafi su bashi guri, kar su ja masa, suna su suke ja masa, yake yin mistake, kuma duniya ce take bin sa, kaza kaza kaza. So yana takure, za ku ga yadda in ya biya guri yake koma ya kuma biyawa ya koma, abin duk ya dame shi. Shi ko ba abin ya gudu ba, dole sai ka yi, babu inda za ka, dole sai ka yi. To shi ba abin ya gudu ba. Sannan wato masu waya su ma in sun bugo su jiƙa mai aiki, su jiƙa mai aiki, su yi ma dukan tsiya. Mu kuma washe gari mu zo mu tisa shi, mu ma tisawa ta hujja, tisawa ta ilimi, wanda abin da muke faɗa mu duniya muke sakarwa. To wannan abu ya ɗaga mai hankali, kuma dama mun san za a zo gaban nan. Saboda haka yanzu an fara zille-zille. Amma abin da nake so ƴan uwa mu sani shine yanzu, na ga da muka yi sanarwa ɗazu wani ya kira mana shi. Saboda haka yanzu idan wannan wanda ya kira mana shi ɗin nan yana online, muna buƙatar ya ƙara kira mana shi saboda a tura mishi wannan saƙon ya ji. Bari mu tuna mishi in ya manta, mu ba mu manta ba. Shi ya faɗi yadda zai tsarin karatun. Saboda haka bara in danna muku shi ku gani. Yau gashi nan.
Darasi da za mu kafa shine bayanin hujjoji da dalilai dan a fitar da mutane daga cikin duhu da kuma ruɗu, dan mutane su zama suna bauta wa Allah bisa ga dalili da hujja, kuma su san komai ala basira.
Allah ya sa.
To da haka, kamar yadda na san lokacin namu baya ƙasa da awa 1.5, to da haka zan ɗauki damar in karantar da mu littattafai guda biyu insha Allahu. A kowane lokaci za mu karanta littafi na farko cikin minti 30, mu juya mu karanta littafi na biyu shi ma cikin minti 30, sannan kuma mu bar minti 30 ga masu tambaya da kuma sauran bayanai da za su rinƙa biyo baya. Waɗannan littattafai da zan karantar, zan so a ce ga waɗanda suke da sha'awa wanda za su bibiye mu, to kowa ya mallaki littafin ta yadda idan an fara karatu za ka buɗe shi a gabanka, kana ganin ana jawo baƙin ana fassarawa daki-daki, ta yadda inda gaske gaskiya kake so, kuma in ka tashi yin tambaya za ka yi tambaya akan abin da aka yi karatu a kai, kada a yi tambaya akan abin da yake wajen karatu. Wannan sai ya fi taimakawa wajen fa'idar ta isu, kuma sai ya fi taimakawa a fahimci gaskiyar in dai gaskiyar ake so. Da haka waɗannan littattafai guda biyu da zan karantar da mu insha Allah, littafi na farko shine littafin Ibn Abdulhadi mai suna Al-Uqud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Uqud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Al-Uqud ad-Durriya, da haka ga littafin ina ɗagawa, Al-Uqud ad-Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. To wannan shine littafi na farko, wanda da yawa daga cikin waɗanda suke zagin Ahlus Sunna, musamman zagin Ibn Taymiyyah, sukan kafa hujja da cewa wannan littafi kaza kaza, su ce akwai kaza a ciki, duk da ba sa kawowa su buɗe shafi su karanta a gani, amma sai su ce ai akwai, ai akwai, ai akwai. To in Allah yadda karatu shine zai tabbatar mana da wannan abubuwa da ake cewa akwai, shin akwai ɗin ko babu? Da haka Ubangiji ya ce qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, a zo da at-taura a karanta inda gaske ne. Littafi na biyu insha Allahu da zan karantar da mu shine littafin Jawahirul Ma'ani na Sheikh Muhammadul Bakari, wanda kuma littafi ne sananne, shi ma ba ɓoyayye ba ne. Da haka ina fatan al'umma waɗanda suke bibiya kuma suke so su fahimta su gane tsakani da Allah, to za su bi mu cikin wannan darussa guda biyu, za su bi mu cikin waɗannan karatuttuka guda biyu. Da haka saboda ba mu riga mun sanar da mutane ba, a yau Ba za mu shiga cikin karatu kai tsaye ba. Za mu ba da dama wanda na san kai ma za ka ci gaba da sanarwa mako 2 masu zuwa idan Allah ya nuna mana su ne ranakun da za a fara karatu kai tsaye, kamar yadda na faɗa minti 30 daga kowane littafi, baƙi da baƙi, daki daki, mataki mataki, insha Allah.
To, ‘yan uwa, kun ji bayanan bawan Allah nan. Har umarni yake cewa a siyo littattafan nan guda biyu. Saboda me? Saboda za a bi su tiryan tiryan, za a karanta, har ma a shigo a yi mudakala, ai menene, ai menene, ai menene. So ba mu muka ce maka, ba mu muka tsara maka karatunka ba, kamar yadda kake ta faɗa kake ta ɓaɓatu. Ba mu ba ne, kai ne da bakinka ka tsara yadda za ka yi karatunka. Kai ne da bakinka ka tsara yadda za ka yi karatunka. To amma ƴan uwa, ku ji kuma abin da ya faru satin nan da ya wuce, bari ku ji abin da yake cewa.
Uku shine mun tsallake wasu baitoci a karatun al'uqudud duriya saboda ba su da alaka da abin da muke yi. Da haka wasu sun hau surutu, me yasa aka tsallake? Ai daman akwai sharri a ciki. To muna kalubalantar duk wanda uwa ta haife shi ta fuskar hujja ya karanta baitocin ya fito da abin da yake na shirka a ciki, sai mu zo mu tanka masa. Amma abin da yake akwai shine abubuwan da suke cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya na shirka da kafirci, Jawahirin Ma'ani shimfiɗa ne kawai, wallahi akwai wanda suka ninninka shi suka fi shi. Da haka ƴan uwa ɗalibai wanda suke bin abin sun ba mu shawara, duk abin da ba mu da buƙatarsa ba sai mun karanta ba. Shirkiyat ɗin kawai, abubuwa na shirka su za mu rinka tsatsallakewa muna ɗaukowa. Abin da muke cewa ko a Jawahirin Ma'ani akwai wajajen da ba za mu karanta su ba, za mu tsallake su saboda ba mu da mu'akhaza a wajen. Ba wani abu da za mu kama wanda aka yi kuskure a wajen, musamman na aƙida, musamman wanda ya dasa abubuwa na kafirci da muke gani ana yi a yau da gobe. Da haka waɗannan za mu yi ta tsallake-tsallake a nan gaba. Ba ka zo kana hayaniya kana cewa an tsallake, an tsallake, ai ba a ce za a tsallake ba. A'a, ka zo ka fito da abin da aka tsallake na shirka sai ka faɗa, sai mu zo sai mu tattauna da kai a nan irin haka. Amma ba kai kake karantar da littafi ba, ba kai za ka gaya mana yadda za mu yi karatunmu ba. In ka isa kai ma je ka buɗe naka karatun ka karanta yadda muke karantawa tiryan tiryan, inda muka tsallake ɗin kai sai ka zo ka karanta, sai ka fito da shirka a waje.
To kun ji wannan maƙaryacin mara tsoron Allah, ba maƙaryaci ne, ba tsoron Allah. Ni ba inda na ce akwai shirka a cikin baitocin, babu. Na kuma saka wa mutane jawabin da na yi. Bari ca ne darajojin Ibnu Taymiyya ne a ciki. Kowa banda ya raina hankalin mutane, ku wanda kuke ɗalibansa ku buɗe kunnen ku. Su baitocin matsayin Ibnu Taymiyya suke nunawa. Matsayin Ibnu Taymiyya suke nunawa, matsayinsa a ilimi da kwanya da yake da ita. Baitocin nan kun gansu. Kun ga? Kun gansu? Kun gansu? Kun gansu? Kun ga inda suka ƙare wannan shafin. Waɗannan baitocin matsayin Ibnu Taymiyya suke nuna, haka na faɗa a cikin bidiyon. Ban ce shirka, ban ce da shirka a ciki ba ko kaɗan. Ƙarya yake so yake ya zamar da abin da na faɗa ya gudu zuwa wata matsala. Abin da na faɗa ca ne baitocin akwai matsayin Ibnu Taymiyya. Baitocin matsayin Ibnu Taymiyya suka faɗa. Abin da na faɗa kenan. Na ce babansa har proud ya dinga yi da Ibnu Taymiyya akan waɗannan baitocin. Saboda haka bari ko za mu iya ɗan yankan gurin da nake magana ku ji. Yau.
Ya warware
Abubuwan nan gaba ɗaya sai da ya faɗe su. Kuma a lokacin da Ibn Taymiyyah ya warware yana 20 years ne, shekararsa 20 a lokacin.
Na'am.
Saboda haka sai suka yi aikekeniyar irin waɗannan baitocin, ya rubuto wasu, Ibn Taymiyyah ma ya rubuta, ya rubuto, Ibn Taymiyyah ya rubuta. To yanzu wannan ba yana nuna irin kaifin ilimi da Ibn Taymiyyah yake da shi ba?
Kun ji?
Kuma wannan ba yana nuna daraja ce ta Ibn Taymiyyah ba? Daraja To shi ke abun alfahari ne.
Sosai. Abin alfahari.
To tunda har babansa ma ya alfahari da shi, babansa yana raye a lokacin da aka yi abun, sai da ya ji daɗi ya alfahari da Ibn Taymiyyah akan wannan. To yanzu wannan shi kuma littafin Al'uqudud Durriya dama darajojin Ibn Taymiyyah za a faɗa. To ka samu wata daraja kuma ka zo ka tsallake. Kaga akwai magana.
Kun ji? Kun ji abin da na faɗa? Wallahi ban ce akwai shirka ba. Abin da na ce, baitoci ne suka faɗi darajojin Ibn Taymiyyah, ga dai karatun. Suka faɗi matsayinsa, suka faɗi darajarsa, suka nuna kwanyarsa don tun yana shekara 20 ya yi su. Na ce sannan shi kuma wannan littafin dama topic ɗinsa faɗan matsayi da daraja ta Ibn Taymiyyah. To don me za a zo baitocin kuma sai a ce wai ba sa cikin topic, wai mun tsallake? Abin da nake faɗa, baka iya baitocin ba ne. Ba wai shirka na ce a ciki ba, kakka kawar da hankalin mutane. Abin da na ce, baitoci ne ba za su fassaru sai an zauna gaban malami ya warware su. Kai kuma girman kai ba zai sa ka je ka zauna gaban malami ɗin ya warware maka ba. So da haka bari ka zo kai wa ɗaliban ƙarya, ɗalibanka ƙarya, tunda kun saba musu ƙarya, ba ku tsoron Allah, ku maciya amana ne. So da haka sai ka zo ka musu ƙarya, ka ce wai an tsallake, ba mu buƙatar su. Kuma dama ka tsallake su ne saboda ajanda guda biyu, saboda abu guda. Na farko, ba za ka iya karantawa ba ka fassara su saboda suna da wahala. Larabci kaɗai ba zai iya fassara maka su ba, dole sai ka zauna a gaban malami saboda lugus ne. Abu na biyu kuma, saboda ajandar ka ta cewa Jawahirul Ma'ani za ka fara tsallake-tsallake, sai gashi ka fito da ajandar ka ta cewar wai an baka shawara wai Jawahirul Ma'ani a dinga tsallakewa ana tafiya shirkiya. To mu kuma dama wannan bidiyon dan haka muka zo. Ƴan uwa, kun ji abin da muke faɗa? Ƙarya yake. Gashi na sa muku bidiyon sa a farko, yana cewa za su karanta da littattafan nan saboda a bayyana gaskiya. To ta yaya za a gane gaskiya? Akwai waya da ɗan uwa ya mishi, yana ce masa ai maganganun Ibnu Taymiya sai an haɗa wata da wata sannan za a fassara. To me yasa shi Jawahirul Ma'ani za a yi tsallake tsallake, ba za a bi shi tiryan tiryan ba? Sai a ce a za a tafi kawai wani guri ne da ake da buƙata a je a ɗauka. To muna gaya wa duniya cewa wannan maƙaryaci ne, aikin ne ya fi ƙarfinsa. Saboda haka wallahi ba zai iya karantarwar a tsarin ba, saboda in ya karantar za a yi ta karɓar ɗariƙar Tijjaniya, za a yi ta fita daga Izala, za a fahimci Shehu Tijjani da kyau daga bakinsa shi maƙiyi. Dama Shehu Ibrahim yana wa man lahazatu ainuha khaffa kullu ma yukhafu alaihi wal aduwu yuqarrizu. Wanda ainu inayatul lahi ta harare shi, to ta kalle shi, to zaka samu duk abin da yake tsoro sai ya sauƙaƙa gare shi, kuma sai ka ji maƙiyinsa yana yabansa. To zai dawo yana yaban Shehu Tijjani ne dole, ba dan yana so ba. Hakan kuma zai buɗe ƙofa ga su wanda suke da buɗaɗɗiyar basira na wanda suke bin karatun, wanda da sun yadda da su, suna musu ƙarya a Jawahirul Ma'ani an ce kaza, suna musu ƙarya a Jawahirul, yanzu ga Jawahirul Ma'ani sun buɗe suna jin me ake faɗa a ciki. Wannan shine kawai. Saboda haka wannan muna tura wani maka wannan saƙo, kada ka yadda ka tsallake, kada ka yadda ka saba alƙawari. Munafiki aka sani da alama ce ta munafunci saba alƙawari. Ga alƙawarin da kai mun danna wa mutane, kar ka zama munafiki, kar ka zamo fika khasla minan nifaq, ya zama kana da wata tada ta munafunci, shine saba alƙawari, shine yin ƙarya. Kar ka zama kana da wannan khasla din. Muna maka nasiha ka dawo ka ci gaba. Wancan kuma bibiyan wasu gurare, ka tsallaki can ka tsallaki can, ba wai muna hana ka kai ba ne. Bismillah, yadda muka buga ka a nan, muka buga kanka kada ku ka gane kai jahili ne baka san komai ba, to haka in ka bi can din ma haka za mu bi ka. Saboda haka sannan a ƙarshe muna gaya maka cewar muƙabalan nan muna nan ba fashi, sai fa ka zo an yi ta.
Sai ka zo an yi ta kan abubuwa da ka ajiye, istighfari na Ibnu Taymiyya da yake in matsala ta rikice masa, sai ka zo an tattauna. Sannan sai ka zo an tattauna kan mukashafa da gaibu. Sannan sai ka zo an tattauna kan halara da jazba. Sannan sai ka zo an tattauna kan fana'i. Waɗannan abubuwa dolen dole ka zo a tattauna su. Ka zo, a Kano kake, a Kano nake, ka faɗi benu, ka faɗi guri, ka saka sharuɗanka, za mu zo mu tadda ka, mu zo a tattauna a ilmance. Ba wai a yi waya ka hana mutum magana, wancan ya yi waya ba ka barin shi magana. A zo a yi muƙabala, in feɗa jawabai na, kai ma ka yi naka, su kuma mutane su shaida. Wannan shine takaitaccen saƙon, 'yan uwa. Muna godiya ga 'yan Facebook da 'yan TikTok wanda suke jibirin zama su saurari karatukan namu, kuma suna bi suna yayyankawa gaba-gaba suna turawa. Muna musu godiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Muna kuma ƙara wato zaburar da su kan wannan aiki na gari da suke yi wajen ida saƙo zuwa ga al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren shehin malamin addinin musulunci matashi wato a Sheikh Abbas Hussaini Sadauki Kano kenan, a yayin da ya tura saƙon gaggawa zuwa ga Malam Triumph a game da guduwar da yake ƙoƙarin yi sakamakon ƙoƙarin da yake na canza salo na littafin Al'uqudud Durriya da Jawahirul Ma'ani da ya ce zai dinga karantarwa, sakamakon riƙe masa wuta da Sheikh Abbas Hussaini Sadauki ya yi game da wannan littafi da yake karantarwa, ta hanyar da zara Malam Lawan Triumph ya yi wannan karatu, Malam Abbas Hussaini Sadauki shi kuma sai ya fito washe gari ya baje shi, ya nuna duniya kurakuransa da ya ce yake jan baƙi ba daidai ba, da ya ce yake yin fassarar gatari. To Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna mana gaskiya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.